Su kaman kimanin su 500 ne, amma su kaman nawa ne amma mata da adadin su, ko 50 ne, wani abu ko 40 ne, wani adadi. Sai ya zama su 12 dai sun rage, sauran sun tafi. Sai kuma su Khalid bin Walid ya zagayo ta baya, sai yi masu gaba ɗaya. Sai zama shi an kashe shi Abdullah baban Jabir kenan. Kuma Jabir ya sahibci manzon Allah, ya sahibci Amirul Mu'minin, ya sahibci Hassan da Husaini duk, amma Imam Zainul Abidin har ya ga Imam Baqir yana jariri kafin ya bar duniya. To kun ga kenan ya zama ƙudwa, ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda suke ganin ma bi ayyuhum iqtadaita ihtadait, sai mu ce musu wannan hujja ne akan ku, faqtadu bi Jabir bin Abdullah. Saboda kun ga abin da shi ya fara takawa da kafa, ta ya taka da kafan ba takalmi daga Furat, daga kogin Furat zuwa kabarin Imam Hussein. Ya kiran ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein har sau uku, sannan ya faɗi yana kamar sumamme yana kuka. To kaga kenan shi ya fara takawa da kafa ma ba ma takalmi, ko da ke daga tsakanin kabarin Imam Hussein da kogin Furat ba nisa sosai, amma dai ya taka, ya hawo abin hawa tun daga Madina zuwa nan, sannan kuma ya taka da kafa daga kogi inda ya ado zuwa kabarin. To sannan kuma da Imam Zainul Abidin ya iso yana cewa a nan ne aka shekar da jini mu, a nan ne aka yi mana kaza, aka ya fafaɗi abubuwan da suka yi musu, duk aka yi koke-koke. Kun ga zaman kuma 40 kenan ko? Shine na farko, zaman 40 na farko. To aka suka yi koke-koke, suka koke, sannan suka rankaya suka wuce zuwa Madina. To wannan ya zama tun daga wannan lokacin ya zama ziyaran 40 ya zama zaunannen abu. To mu a wurinmu akwai ruwaya daga Imam Al-Askari salamullahi alaihi da yake cewa alaman mumini guda biyar ne. Ciki sai ya ambata, ba sai na kawo sauran batun da ba su ne a babin ba, ciki sai ambata har da ziyaratul arba'in. Daga ci wa'insu suna da ɗan sauƙi a gane, tun da a ciki akwai masu tsauri wanda kamar sallah raka'a 51 a dare da yini yana cikin alamatul mu'mini. To da ta'firul jabin shine ƙofa goshi a ƙasa, ƙofa goshi a ƙasa shine ta'fir, wato ya zama a ƙasa aka ƙofa goshi, ko kuma abin da ya bayyana da kansa a ƙasa, kamar dutse kenan ko itace ko wani abu dai wanda yake shi da karan kansa ya bayyana a ƙasa, yana da ma'anan ƙasa, banda abin da yake bai bayyana da kansa a ƙasa ba. An lura. To ko shi ma a cikin abin tsiro ma misali akan yi istisna'i da wa'insu ba'adin tsiro wanda ake amfani da shi a matsayin abinci. To shikenan, alamomi ba na kawo sai na kawo su ba, ya kawo da ziyaratul arba'in. Dalilin da ya sa shi Imam Al-Askari ya faɗi wannan a wannan lokaci nasa, da wa'annan ake gane mu'mini. Za ka gane shi da wa'annan alamomi don yana ihtimami da wa'annan abubuwa ɗin. Saɓanin sauran mutane kenan wanda su a wurin su wa'annan ba muhimmai ba ne. To kaga ziyaratul arba'in kaga sun itisasi da shi, mu'minai sun itisasi da shi. To kaga mu a wurin mu wannan kaga da ruwaya da kuma ruwayoyi daban-daban daban da muke da su a wajen mu wanda suka ƙarfafa gwiwan mu'minai ga yin ziyaran 40. Ba ziyaran 40 hasa nake magana, ba ziyaran Imam Hussein amatan ba. Shi ziyaran Imam Hussein amatan ma mu a wurin mu wajibi ne kaman wajibcin haji da umra. Wajibi ne a rayuwar mutum yana da hali ya haji, kuma wajibinsa ne yana da hali ya umra. Akwai umra ita ma wajiba ce kamar yadda hajji yake wajibi sau ɗaya a rayuwar mutum. In ya yi shi kenan, in kuma ya ƙaƙara ya yi nafila. To shi ma ziyarar Imam Hussein wajibi ne ga mumini ya ziyarci Imam Hussein sau ɗaya a rayuwarsa. In ka ce ina hujja, sai mu ce mu ne muke da wannan hujjan, ba za ka gani a wajen ku ba za ka gani ba, amma a wajen mu akwai. To amma mu yanzu muna magana ne kan ziyaratul arba'in, ziyarar 40 khasatan.
To wannan ziyara na ziyaran Imam Hussein da kuma ziyaran 40 bil akhas ya zama zaunannen abu a shekaru da dama, har lokacin mulkin Banu Umayya ainihin an riƙa yi a ɓoye, har abu yana girmama, amma dai ana yi. Suna ƙuntata ma mutane akan yin ziyarce-ziyarcen, amma dai ana yi duk da ƙuntatawan da ake yi. Har ya zo lokacin mulkin Banu Abbas suka ƙara ƙaimi wajen ƙuntatawa, amma dai ana yi. In ka bi sarakunan Banu Abbas daban-daban, irin takura ma al'umma da suka riƙa yi akan ziyarar Imam Hussein, amma duk da haka ana yi. Hatta kai ma akwai wani sarkin da ya sa ƙa'ida na cewa duk wanda ya je a kashe shi, sai ana kisan wani, sai mutane na zuwa, mutum ya je sai a kashe shi, sai kuma a ga wasu sun zo su ma sai a kashe su. Sai ga to ai wannan shi abin da yake ba zai hana a yi ba, saboda kisa wanda ka kashe shi ya tafi kenan, baka koya masa darasi ba. Kun san shi kisa wanda ka kashe shi da akan kashe mutum ya dawo, to shine zaka bashi, zaka masa barazana da kisa, ko ba lura ba. Da a ce mutum in an kashe shi yakan dawo ne, to shine zaka ce in kai kaza ban san kashe ka. Kaga shi zai ji tsoro saboda zai tunanin ai wanda aka kashe sai da daɗe ma bai dawo. To amma an kashe mutum ai shi kenan ya tafi kenan ko? To kaga shi bai zama darasi a wurinsa ba. Ya kashe mutum da ya tafi kenan, ya tafi kenan. Ba za ka tsorata shi kuma? Idan aka kashe mutum za a ba shi tsoro? Yau tasa ta ƙare, ya riga tafi. Sai ga cewa to ai shi kisan nan da yake yana ba mutane tsoro ne, alhali su wanda suke ke kashe ba su ji tsoron ba tunda sun tafi. To sai ya ce to yanzu yadda za a yi, duk wanda zai tafi zai je ziyarar za a gutsire masa hannu ne. Kaga in aka bar mutum binta gundulmi, kaga ai kaga ya zama darasi, dole ya ji tsoro. To sai mutane suna zuwa, har ma ƙa'ida ne kafin ka je ka ba da hannun a gutsire, sai su je su miƙa hannun voluntarily, ɗau'an, ma'ana ɗau'an za su miƙa hannun, ga hannun za me za ka za ni ziyara ne, a gutsire, sai ya je ya dawo. Wata mata ta dawo da gundulminta. Menene? Ta ce za ta ziyara ne, an riga an yanke, ta je an gutsar hannu ɗaya, ta dawo. Aka ce kin san abin da yake nufi? Ta ce ana riga na sani mana, za fa a gutsar ɗayan hannun. Ta ce gashi an gutsar nan da ce, ta ce ga na hagu, aka gutsure, ta je ta yi ziyara. To kaga duk wata hanya ta hana ziyarar nan ba za a yi ba, an hana. To har ma ta kai ma an suka ce to wani sarki ya ce shi wai ziyarar nan ma da suke suna zuwa suna tsayawa suna jiran su ziyarci Hussein, to zai je ya kwakwale kabarin ya fitar da shi a huta. Ya koyi ya yunkura haka ya sa wani Bayahudi, wai shi da Yazid, wani mugun Bayahudi, ya tafi don a ba kasan suna don a ba abin karɓuwan cewa ma ta fuskacin malamai ne, sai ya samu wasu malamai ya tafi da su. Domin in an yi ba za a ce ai Bayahude ne ya je ya haƙa kabarin ba, sai a ce ainihin malam wane ne ma ya ba da fatawa. To sai je da malamai, ya je da ya je sai ya ce a tona, aka ko tona, sai su tura wani malami ce shiga ka gani. To shi malamin da ya je shiga sai ya ga Imam Hussein kamar ya magana. Sai ya fito ya ce ban ga komai ba. Shi ba ga komai, shi ba ka cewa komai, ashe ma ba ma kabari ba ne suke ta cewa kabari aka mai da ƙasa. To amma sai kwashe duk mutanen da ke kusa da wurin, ƙauyukan da ke wurin, saboda su suke ba masu ziyarce-ziyarce suke musu hidimomi. Mutum baƙo ya zo kaga zai sami masauki kuma zai sami ruwa da abinci da sauransu dai da bukatan. To su suke biyan bukatan baƙi in suka zo, sai kwashe su duk gaba ɗaya daga wurin, ya bar wurin amfa. To kuma daga baya suka dai ziyara dai aka ci gaba. Wani sarki kuma ya ce wai da gaske ne, wai shi sun ce wai shi Hussein ne, wai sun ce limamai, wai su Shi'a sun ce wai limaman su wai ƙasa ba ta cin su. To zai je tona kabarin, in ya ga ƙasa ba ta ci shi ba to zai ƙyale su ci gaba da ziyara.
In ko ya tona ya ga ya zama ƙashi, ya zama ƙasusuwa, to zai hana ziyaran gaba ɗaya. To sai wani a fadansa ya ce to ai ko da dai kalman dai da suke girman sarki, mu ana akan ce ransa ya daɗe. Ya ce ya maulahu, ya sai ya dahu, ya maulahu, ai su shi'a ba cewa suka yi kabarin limaman su ne ƙasa ba ta ce, sun ce har malaman su ma. To kuma nan Baghdad akwai kabarin ɗaya daga cikin manyan malaman su mai suna Kulaini, Sheikh Yakubu Kulaini. Shi ya ce mashi, ya kira shi haka ne, ce to akwai kabarin Kulaini a nan kusa, a je a tona. To da aka je aka tona kabarin Sheikh Kulaini, sai aka gan shi ma kamar ya magana. To aka ce a malamin su fa kenan, ballantana imamin su. To shikenan, sai ce to shikenan, ya ƙyale, ana iya ziyara.